Mafarkinsa take. A idan mutum ya gan shi yana furewa a sama kamar tsuntsu, shi mafarkinsa, saboda ai kun san ko tsuntsu ɗin da yake tafiya a ƙasa, shi ma idan yana tafiya za ka ga kana binsa yana tafiya a ƙasa. Can idan ya ga ka takura masa, ya yake yi? Yana aiki da fuka-fukan nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore man ne, sai tashi ya barka. Da kaga tsuntsu kuma ya sa fuffukensa ya fara kaɗawa, to yana nuna ba ya hau wata dariƙa ne da zai maka nisan da ba za ka iya taro shi ba. In kaga ka taro shi, sai dai in kai ma mai fuffuken ne irinsa. To wannan fuka-fukai da mutum ya gan shi da shi, ya gan shi yana kurewa a sama kamar tsuntsu, ana masa nuni ne da cikin ikon Allah sanarwa ce gare shi kan cewa akwai wani azkar da ya riki, ma'ana wani wuridi da yake yi don kare kansa. Shi mai tambayar ya san wannan abin da yake yi da ni ban sani ba. La'alla qul a'udhu bi rabbin nasi ce, la'alla qul a'udhu bi rabbil falaq ce, la'alla ayatul kursi ce, la'alla wani azkar ne wanda ni ma ban taba jin sa ba. Amma dai ana nuna masa wannan azkar din da yake yi, ya dage ya dinga yin sa, saboda ga makiya sun sako shi a gaba, amma azkarin nan ya bashi ƙarfin furewa ya tafi ya ba su, cewa ya samu nasara, ya fi ƙarfinsu, ya tafi ya ba su. Allah ya nuna mar ya riƙe wannan abin da yake yi din hannu da ƙafa, ya daure ya riƙe shi, kamar yadda annabi yake cewa ku mata riko da fiƙoƙin ku ko to shi ma ya riƙe wannan zikirin da yake yi din da fika, saboda kada ya samu rabuwa da shi wata rana abin da yake gudu makiyi ne ya cin masa. In kuma mutum ya gan shi kawai tsuntsu ne haka yana ɗan furewa, ko ya hau kan wani dutse, ko ya hau kan wata bishiya misali, shi ya gan shi ya koma tsuntsu, sai ya gan shi akan wata bishiya ko ya gan shi akan wani dutse, to wannan ishara ce, ma'ana nuni ne da cewa zai hau wani muƙami na ɗaukaka in Allah ya yarda. Wannan shine ƙarshen abin da za mu fassara kenan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, a afwan.